أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna yi wa kowa fatan alkhairi. Mana kuma ba da haƙuri na jinkirin kawo wani sabon bidiyo a wannan tasha namu, wanda hakan ya samo asali ne sabida abubuwa da suka yi mana yawa. Amma yau insha Allahu mun kawo wata magani mai ban mamaki, kuma alhamdulillah ga duk wanda ya amfani da shi muna samun labari mai daɗi. Ga duk wanda yake fama da wannan cuta na ciwon daji wanda ake kiranta da kansa a turance. Ko in ce ciwon daji mugun ciwo ne wanda mutane da dama sun rasa ransu ta sanadiyyar wannan ciwo. Kuma ciwon kansa kala-kala ne, ya rabu gida kashi-kashi, ba iri ɗaya ba ce ba. To amma koma wace iri ce, insha Allahu rabbi idan ka yi amfani da wannan sirri da za mu bayar yanzu, alfarman Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, za a samu canji. Mai sauraro, idan ka san raƙumi, raƙumi, to za ka samo raƙumi ne, ko kuma in ce fitsarin raƙumi za ka samu. Fitsarin raƙumi za ka samu. Kullum da safe kafin ka ci komai za ka samu kaman kofi ɗaya ka sha. Haka zalika idan za ka kwanta ka ƙara ɗaukan kofi ɗaya ka sha. To wallahi, wallahi, wallahi ba ka yin, ko kuma in ce ba za ka sha wannan maganin, ko kuma in ce fitsarin raƙumin nan ba, ba a samu canji a wannan mugun ciwo ba. Wannan an jarraba ne, an tabbatar an yana yi insha Allahu. Insha Allahu ana samun sauƙi sosai da sosai. Wannan shi ne sirrin da muka ce bari mu kawo muku a yau. Maganin kansa. Fitsarin raƙumi ne ake sha da sassafe kafin ka ci komai. Haka zalika bayan in za ka kwanta nan ma ka ƙara shan kofi ɗaya. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana lafiyarmu, ya kiyaye mana imaninmu. Alfarman Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ga wanda suka ziyarci tashanmu na Shifa'u TV a lokaci na farko, muna mai neman alfarma da a yi mana subscribing, domin hakan shi ne kawai ke ƙara mana ƙarfin gwiwa. Wanda kuma suka yi, to ba ma ƙi a yi mana liking ba. Muna godiya, muna gode muku. Assalamu alaikum.